Marka, Marka, wannan wani irin rashin kunya ce? Ana azumi ki rinka tafiya a tsaye-tsaye. Eh?
Sannu baba.
Ban hana ki irin wannan tafiyar ba?
Kai haƙuri.
Ja'ira kai. Sai ki rinka tafiya kina ɗaga kai. To, ke Marka, yanzu ga ranar ku. Kin dai ga kicin ɗin ko?
Na gani baba.
Kayan abinci buhun ya dunguri ƙasa. Man ma sai an karkata an sa shi a gawayi ake iya samun manja. To, duk samarinki da kike zuwa ku ta hira har ƙarfe 3 na dare, ƙarfe 1 na dare, ban ga ko ɗaya wanda ya aiko miki wani abu ba. Kuma kin san ban fiye tsawatar miki akan samari ba saboda irin wannan ranar. Na san su ma da ranar su. Ko baki aka yi kika je kika siyar ne?
A'a baba, ba wanda ya bani ko sisi.
Au, to idan mutum kika ga bai aiko ba, ke ba za ki iya mai magana ki ce, "Ba honi shinkafa." Saboda ja'ira ce ke, amma in kuɗin wani abu ne kin iya zuwa ki sa na a gaba ki kan ki anshe min kuɗi.
To baba, yanzu samarin ma guduwa fa suke yi, azumi ya zo.
To in mutum yana azumi mantawa ke da soyayya, ku za ku ke tuna musu. Yanzu kirawo wannan wanda nake yawan kira Habibi makwallatar zuci, wanda kuke free call ɗin nan. Kira min shi. Kar ki ce muna tare, ki ce kayan abinci, ki san yadda za ki a kawo mana kayan abinci. Kuma ya sako da kwai. Ya sako da kwai. Sa hands free.
Bai ɗauka ba.
Ƙara bugawa, bugawa za ki ta yi. Don yanzu kira ɗaya samari ba su fiye ɗauka ba. Aƙalla ki kira ko su 24 ko 25 ko ta ke lamba ta fa kika kira. Ke kin sha ƙwaya ne? Lamba ta ce, kashe ki kira wancan da Allah.
Baba, ba na gani wallahi, yunwa nake ji.
Wanka kuma ni za ki wanka? Da Allah kira, kira wancan.
A kaga wannan yarinyar ina Ina buɗewa in ga alert yarinyar ta kirawo.
Sa hands free. Ta shiga ko?
Amma bari, bari.
Sa hands free.
Yarinyar nan da ka buɗe waya in ga alert kawai ta kirawo ni a waya. Bari ni da bai ta zo. Hello?
Baby.
Ah, baby.
Ya kake, ya gida, ya aiki?
Lafiya ƙalau baby.
Madalla.
Madalla.
Baby, ya ibada?
Alhamdulillah, ya ibada?
Lafiya lau.
Madalla baby.
Yawa baby, dama ba ni da kuɗi kuma kayan abincin gidanmu sun ƙare. Shi yasa nace bara in kira ka.
Kin gani ma shigowa ta kenan yanzu, kin ga yanzu nan ga nan na kama kafar jirgi, lada jirgi ina saukowa. Lada ta bene ina sauka ta jirgi.
Kira ɗaya, kira ɗaya. Ai su uku ne. Shi ma sahi a gaba sai ya ɗaga, kira ɗaya.
Ka gani tunda abin ya zama da haka, ɗan ya ɗan goge ko da ƙaƙa ne. Yawwa. Bai, haba yarinya. Bala'i ma kenan. Hi.
Honey.
Hello, ya kike sweetie?
Lafiya ƙalau, ya aiki?
Alhamdulillah.
Ya ibada?
Amin, gode Allah.
Masha Allah.
Yawwa. Gidan ka eh yaya.
Da mun ba ni da kuɗi kuma kayan abincin gidanmu sun ƙare.
Eh wallahi.
Kuma shi yasa na ce bara in ɗan kira ka ko zan samu wani abu.
To, kuma gashi Allah ya taimake ki, kin ga tuƙi nake, ina direbin ne. Idan na tsaya dan yi parking sai in kira ki ko?
Kai baby, zuwa ina kuma haka?
Eh a ai yanzu dai ina kan titi, ina kan kwalta. Eh, za mu dan shiga nan ne yanzu za mu fito insha Allah. Kar ki da ina tsaya zan kira ki.
Yau to sai ka fito.
To madalla.
Kira ɗaya. Kira ɗaya. Kira ɗaya. Ke, wai ba wanda yake karɓar wayarki a hanya ne? Ki duba lambo, me amfanin ajiyar lamba? Duba min lambobin, binkito min su.
Baba fa na ce maka in azumi ya zo fa guduwa suke.
To, wani ko manta yake da ki. Wani in kin karɓi lambar sa ki kira shi ba sai ya kira ki ba.
Ta ƙi shiga wannan.
Ta ki shiga. Amma akwai tsinanne.
Baba, suna cewa a kashe. Kuma gashi ma yunwa nake ji gaskiya.
Yunwa? To wallahi in dai ba wanda ya aiko abu, wallahi kin bacci a gidan nan.
To baba, kai ka fita mana ko yaya ne ka samu mana dan Allah.
To me amfanin haihuwar? Haihuwa ba ta yi rana ba.
Baba, mu fa ba maza ba ne, ni fa mace ce. Baba,
La ilaha illa. Ki duba yarinyar nan Wizi wadda ta iya rawa a TikTok. Na ce zan siya miki wayan nan mai TikTok.
Hijabin nan ma ki rinka dan takaita saka yi. Yarinyar nan sai da ta sayo, sai da ta wa kanin babanta buhun shinkafa takwas a gaba na aka rinka dire su. Kuma baki fita komai ba.
To baba, ka san ta hanyar da suka samu? Ni fa ma roƙon nan ma fa da kake sa ni ina yi ba san shi nake ba gaskiya.
Oh, rashin kunya zaki mu.
A'a.
Eh?
A'a.
Kin ci uku.